Na 11. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa qaulul qa'il ko?
قول القائل بأن الحرف والصوت لا يكون إلا من مخارج
Batilun wa muhalun. Yace da aka ce annal harfa was sauta, shi dan kaji harafi, kaji kha ko dal ko zal ko kha ko wane ne, ga sunan dai makharijul huruf da sifatuha da aswatuha. Ai wai wasauta ko kuma kaji murya ko ta babba ko karama ko ta mace ko namiji, la yakunu illa min makharij, dole sai akwai makharij, akwai makharij kuma akwai baki, in kuma akwai baki to akwai halitta. Da haka shi yasa suka ce Allah baya magana. To in Allah ya magana dole za a ji murya, ko a ji ta mace ko ta namiji ko ta babba ko ta ƙarami, ko sannan kuma a ji sautin kha, dal, zal, ra, sin, shin, san, ba. Da suka ce kuma wannan ba zai yi ba sai daga baki, baki kuma sai daga halitta. Don haka suka ce Allah baya magana. To shine ya ce wannan ba haka ba ne, ai dutse yayi magana, shi ina yake da makharijul huruf din? Bishiya da ta yi magana, ina makharijul huruf din? Saboda kan an ce Allah ya magana, kawai Allah ya magana, shikenan, karɓi magana Allah yadda ta zo.
قال الله عز وجل: ونقول لجهنم
Yawma naqulu li jahannama, ai jahannama ta ji maganar Allah ko? Da ya ce yawma naqulu, ranar da muke faɗa, li jahannama, ga jahannama, halim tala'a, cikin cika, wa taqulu hal min mazid, shin akwai ƙari? Jahannama wata irin babbar jaka ce, wani irin rumbu ne. Wani malami yana wasafa mana jahannama, yake cewa jahannama ka ɗauka irin kamar a ce wata jaka ce aka ɗinka ta ƙatuwa, sai aka yi mata majanyi 70,000 aka yi mata. Kowane majanyi ɗaya mala'ika 70,000 ne ya riƙe, saboda ita motsi take yi, zaɓaɓɓaka cikinta. Sai aka yi mata ƙofar da za a dinga zirawa. Da an zira kowa zai tafi unguwarsu. Cikin wuta unguwa unguwa ne, guri guri ne, irin aikinka. Unguwar mushrikai, unguwar kaza, unguwar kaza, unguwar kaza. Ana zira kowa yana tafiya unguwarsu. Don aka ɗebo aka zira, aka zira, aka zira, ita za ta iya ɗauke kowa. Sai Allah ya ce kin cika, ta ce a ƙaro, in akwai ƙari a ƙaro, in akwai wanda ya cancanci wuta yana waje, yana da gurinsa. Kan mutum ya ce ni kafin na je wuta ta cika, gani sai a bar ni a waje. A akwai gurinka. Da za a ɗebo yan aljanna ma duk a zuba a wutar su ba a samu guri. Annabi sai yake cewa duk ɗan wuta yana da guri a aljanna, duk ɗan aljanna yana da guri a wuta. Idan mutum bai aikin aljanna ba ne sai a haɗa yan aljanna da gurinsa. Mutum bai aikin wuta ba sai a haɗa yan wuta da gurinsa.
وكذلك قال الله عز وجل عبارة عن السماء والأرض قالت
Ikhbaran an samai wal ard annahuma qalata. To yanzu sama da ta yi magana, ƙasa ta yi magana, ita ina nata bakin? Dan abu yayi magana, ai ba dole ya zama sai da baki ake magana ba. Allah shi yake sa komai yayi magana. Zaka ga gaban mutum ma za su yi magana ranar alkiyama ko? Qalu ataqana Allahu allazi ataqa kulli shay. Mutum zai ce me yasa kuka yi magana? Su ce Allah ne yasa mai magana. Qalata, sai suka ce ataina qa'iina, mun zo muna masu bi.
طيب. فحصل القول من غير مخارج ولا أدوات.
To kaga nan ai gashi an samu magana din ta fito min gairi makharija wala adawatin, babu kayan bakin kuma babu makharijin huruf din, kuma gashi an yi magana. Da haka masu cewa ba za su ce Allah yana magana ba don kasu siffanta shi da baki, siffanta shi da sauti, to gashi nan Allah ya gashi nan wasu abubuwa na halittar sun yi magana ko babu waɗannan abubuwa, balle kuma Allah rabbul alamin.
وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كلمه الذراع المسمومة.
Wato wannan cinya da aka ba manzon Allah da guba, wato wannan addini namu sai Allah. Wato yunkurin an yi yunkuri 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 sai da aka lissafa wajen 11 na a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Yahuda da kafirai suka yi. Akwai wanda ya ce wallahi in ban da bashi da ake bi na da kuma ƴaƴana da nake da su da yawa, kafiri ne amma kai yake cewa wallahi da na je na kashe annabi ni ma a kashe ni. Sai dai ce a'a, kwantar da hankalinka, zan ciyar ma da ƴaƴanka, zan ɗauke ma bashinka, je ka kai. Sai ya ɗauki wuƙa ya sa ta a guba, ya dafa guba ya zira ta a ciki. Shi abin da sa suke sa wuƙa a guba, ko rauni aka ji shikenan, ba dole sai an kai makasa ba.
Shikenan, ko rauni aka ji, in raunin ya taɓa wannan ya shiga jini, to zai ta lalata jinin, zai ta lalata jinin. Ko za ka ga yadda ake dafa guba ma, ai daga nesa ake iza wutar. Abubuwan da ake haɗawa ake dafa guba. Inda malamai sun koya mana da ake wannan muguntar, ke dafa guba. An haɗa abubuwan, an ɗora tukunyar, to daga nesa ake izawa, saboda shi kansa tururin gubar hatsari ne. Daga nesa ake iza tukunyar. In ya dafa duk sai a zo a sassaka kibiyoyi a ciki, sai a sassaka kibiya a jiki. Dama kuma ba abin da za a ci ake ba, abin da za a ci ya lalace. Na yaƙi ne. Sai a dinga zuzzura, ana tsatsoma bakin kibiya da kuma ƙarshen takobi ana zuzzura a ciki. To shikenan sai a mamai da ita. Duk wanda aka je aka yanka ko aka sara ko aka jiwa rauni, shikenan wannan raunin sai ya kume, ba zai warke ba. To sun yi wannan, da ya zo, Allah da iko yake. Ya zo ya shigo, ya sallama, annabi ya amsa, ya shigo ya zauna. Eh, da wukarsa. Sai da ya ce, ya kuka yi da wani ne? Ba ka ce masa, wallahi in ban da ƴaƴanka da ba su da ke kanka, da ka yi ƙuna baƙin wake, ka zo ka kashe ni. Sai shi kuma ya ce maka ya ɗauke maka nauyin ƴaƴan naka, zai mai da su ƴaƴansa, ba su sukan naka zai biya. Sai ya shuru, ce inna, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ce ya musulunta. Shi kuma can ana can Qurayshawa abin ya dame su, yana cewa ku jira, za ku ji wani labari. Saboda su bi kadai suka yi abin, ku jira. Suna cewa ya zami da Muhammad, yana ku jira, ku dan jira. Sai duk wanda ya zo daga Madina sai ce ya akwai wani sabon labari. Sai wani ya ce masa to sabon labari ne, wane ya musulunta. Eh, muna ta koma ciki. To irin waɗannan suna nan sun kai 11. Wannan shi kuma da annabi ya je aka yi fatawa Khaibar, sai wata Zainab, sunanta Zainab, ba Yahudiya ce, matar waye Mushkam, sai ta zo ta dafa nama, ta soya abin nan rago ko tinkiya, sai ta shafe shi da guba, sai ta taho da nama. Tana ɗan tafiya, tana ɗan rinƙufa irin na tsofaffi. Da ci za na zaki ta ce to an yi bako a gari, ba ma kawo masa ɗan abin da zai ɗan taɓa ba. Isa na ga ɗan soyo masa ɗan abin nan a kawo masa ya ɗan taɓa, ko kuma ba kwaci ne. Ya ce a ba matsala, ana ce ta matso. Shi ne ta matso, ta zo ta aji. To an samu ruwayoyi ne da yawa, ita ma na tana ci ingantattun ruwayoyi. Sai naman ya ce wa annabi kakkaci. Wani sahabi yana kusa da annabi, shi kafin ma a yi masa bismillah har ya gutsira ya kai baki Bishir nan take, ko motsi ne ba, saboda ƙarfin guban da aka sa, kawai sai ya shure. Shi kuma annabi ya ɗauka ya haka, sai naman ya ce kakkace ni, akwai guba tare da ni. Sai annabi ya mai aji. Wata ruwayan kuma ya saka har ya zo maƙogwaro. Sai naman ya ce masa wannan kaka haɗiye shi, akwai guba, sai ya da shi. Shi sa ya ta aika maganan maƙogwaronsa yana masa ciwo, yana masa maƙaƙi. A lokaci yana cewa naman nan da na ci a Khaibara har yanzu maƙaƙinsa bai wuce mini ba, lokaci yayi da zai zama ajali. Shi sa Ashifa, Alqadi Iyad a cikin Ashifa yana ga wannan naman shine ya zama dalilin yana sa manzo Allah cikin shahidai, cewa wannan nama yana ci abin da ya jawo shahada. To wannan naman da wannan baƙar Yahudiya ta kawo, to shi naman yayi magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai nama an riga an yanka shi, an soya, an gasa, yayi magana, ka san wannan mu'jiza ce. Haka nan bishiya ita ma wani mai kiwo yawwa, shi kuma wannan bishiyar ce, akwai bishiyar da shi wannan ya zo sai suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa kai waye?
نعم. كلمت عليه الشجرة.
Ce ni manzo Allah ne. Ce to me wa zai ban shaida kai manzo Allah ne? Haka kawai a hanya kawai in haɗu da kai ka ce mun kai manzo Allah, haka ake yi? Sai ce me kake so ya baka shaida ni manzo Allah ne? Sai ce komai ma. Sai ce to ga wata bishiya can, je ka gurinta ka ce mata, ni zan tsaya a nan, kai ka je gurinta ka ce mata wancan mutumin yana kiranki, ka faɗi sunana. Shine mutumin ya tafi, ya ce bishiya ga Muhammadu yana kiranki. Ya tsaya ga iko Allah, kawai sai ga ta girgiza, Ta girgiza, sai tuf ta fito sama, jijiyoyinta duk sai suka ciro. Kawai sai ta ja kir, tana tada ƙura, sai ta je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya ce koma inda kike. Shi ne mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ma sujada ya ce ai ba ni da'awa sujada ba, ni mai koyar da yadda za a yi sujada ne. Ni ba ni ake sujada ba, ni ina koyar da yadda ake sujada ne. Haka raƙumi ya fito daga gona da Annabi zai wuce ta bakin gona, sai raƙumin ya fito ya zo ya tsaya jikin Annabi, sai aka kama suna magana. Da aka gama sai ya ce kai ina mai garkan nan, a nemo shi. Ce gani ya Rasulullah. Ya ce wannan raƙumin naka ne, ya ce mun kana ɗora masa aiki da yawa, kuma baka bashi abinci isasshe, baka bashi lokacin hutu isasshe, kuma kana ɗora masa kayan da suka wuce kima. Rana kaza ma ka masa kaza, rana kaza ma. Shi ya san ba wanda ya san yayin wannan sai shi. Kuma gashi Annabi yana gaya masa abin da ya wa raƙumin a wasu lokuta. Sai mutum ya ce haka ne, tun an yi waɗannan abubuwan da ka lissafa. Sai ce amma sai ya ɗauka ba mai yin haka sai Allah. Sai ya ce ko maka sujjada. Annabi ce a ka kai min sujjada, ba a wa kowa sujjada sai Allah. Amma dai ka je ka gyara mu'amalarka da wannan halitta ta Allah, je ka gyara mu'amalarka da shi. Kaga waɗannan duk sun yi magana. Dutse Annabi ya zo zai wuce tun a Makka, sai ce masa assalamu alayka ya Rasulullah. Dutse ya masa magana. Duka waɗannan ruwayoyi ne ga sunan ingatattu waɗanda suke tabbatar da waɗannan. Duk gashi nan wannan a cikin Sahihu Mishkat hadisi na 5931. Wannan kuma Imam Muslim ne ya ruwaito mai lamba ta 2277.
وأجمع أئمة السلف من
Wa sallama alaihi shajaru wa ajma'a a'immatu salaf min ahli al-islam ala al-iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Sannan sun haɗu akan ai imani da kaddara wacce ta yi mana daɗi da wacce ba ta yi mana daɗi ba. Wata ran ka samu, wata ran ka rasa, wata ran ka tashi da lafiya, wata ran ba lafiya, wata ran kai ne a gaba, wata ran kai ne a baya. Kaga duka karɓi waɗannan. Kaka ce tunda ina gaba sai na yi ta zama a gaba. Waye ce maka gaban kai ka kai kanka? Na da aka dawo da kai baya ka dawo, kana mota ka dawo keke, ko kana keke ka koma mota, duk kaddara ce. A ce Allah sarki, ce ni yanzu a ganna a keke, to sai mi hau keken ka tunda shi Allah ya dawo da kai kai. Kana hawa jeep da AC, ana maka fifita da AC, sai kuma Allah ya karɓa motar. Shike da zama iya ƙarfin ka yanzu shine ka hau keke. Kaka ce to ni kamar ni siyo keken ka hau. Ba dai jama'a za su ta cewa ga me doki ya koma kuture ba, ta cewa ya faɗa kwata, ya faɗa kwata. To wani kuma daga keken ne shi kuma sai ya challa ya tafi jeep din. Shi kuma ka ja sa, oh kaga da mutumin nan fa akan keke yake, wai oh wai shine zai ke ta mana da kura. Bakin gilas ko ganin sa ba a yi.
Kwanan nan.
Eh, kwanan nan, kwanan nan. Wani kuwa dinga oh Allah sarki, ka gan shi fa da ajib yake, yanzu shi yake yawo da keke. To wannan shine kaddarar da jama'a ba su gane ba. Tsayawa ma kana magana akan wannan ɓata lokaci ne, dan zai ta faruwa. Kuma shine rayuwar. Na gaba ya gaba, na gaba ya dawo, ba shi ake ta rayuwa akai ba. Na sama ya ƙasa, a yi zaɓe wasu hau sama, a yi zaɓe wasu sauka, a yi sarauta wasu ci wasu su faɗi, wani ya mutu, wani ya rayu, wani ya arziki, wani ya karye. Yanzu wani yau da ya san abin da zai faru a kasuwa ba zai je ba yau. Wani kuma da ya san abin da zai faru yau da ya riga kowa zuwa, saboda yau ne ranar samunsa, wani kuma yau ne ranar asararsa. Ma bai sani ba. Wani yau ne ranar mutuwarsa ma bai sani ba, ya fita ya tafi kuma ashe mutuwa ce. Wani kuma yau ne kuma ranar samunsa bai sani ba. To shine fa rayuwar, in ka tsaya kana ta ta'aliki akan wannan, kana sharhi akan wannan, sai kai ta bata kanka lokaci. Khairihi wa sharrihin kenan ai.
حلوه ومره.
To kuma akwai mai zaki mai ɗaci.
قليله.
A tashi a shafa ba ko kwabo, a tashi a shafa ba kaza, hulwihi kenan wa muri. Eh, qalilihi wa kasirihi, wata ran kuma a ce da yawa, wata ran waye gari kuma kaga mai yawan ya koma kaɗan.
بقضاء الله وقدره.
To duk mun yadda bi qada'illahi, da hukuncin Allah ne, wa qadarihi, da kaddararsa. Shi yasa ba ma damuwa. Ajaban li amril mu'mini inna amrahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa al mu'min.
لا يكون شيء إلا بإرادته.
Ba abin da zai kasance sai da irada Allah.
ولا يجري
Ko dai irada shar'iyya ko kauniya.
ولا
Wala jari khairun wa sharrun.
إلا بمشيئته.
Sharri da alheri ba sa faruwa illa bi mashi'atihi, sai da ganin damarsa.
خلق من شاء للسعادة.
Ya halarci wasu dan arziki.
واستعمله بها.
Kuma ya aiwatar da shi ga arzikin fadalan da falalarsa. Wani baya jin wahalar aikata alheri. Wani kan kace ya sallah kamar zai mutu. Wani ko in bai sallah ba sai ji kamar zai mutu. Wani sai je filin bal a awa 2 ana dukan bal kuma ya ga an tashi da wuri.
Wani kuma sai a je wajen musaffa, ai awa 2 ana musaffa, sai ji kamar ma ba ka a tashi. Wani kuma da an fara karatun Qur'ani minti 2 sai ji ya gaji. Amma aka sa kiɗa sai a awa 1 yana cewa kai ya ƙare, maimaita, repeat, ayi repeat. Ko akwai abin da yake jin daɗi a rayuwarsa. Wani saɓon Allah ne yake burge shi, wani ko bin Allah ne yake burge shi. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu.
نعم. وخلق من أراد لشقاه
Ya halicci man arada li shaqawati, wani dan ya taɓe fa aka yi shi.
واستعمله به عدلا
Kuma a aikin shaqawa yake yi adalan da adalcin Allah, shi kuma shaqawa take burge shi.
وهو سر استأثر به.
Wannan sirrin fa ba wanda ya sani sai Allah. Me ƙarshen mutum, me farkon sa, me aka rubuto masa, ba yadda tura ba su ba su karanto kaddara ta ki karantuwa. An gano mace ne ko namiji, amma me zai zama ya kiwa, saboda Allah bai ba dan adam wannan ilimin ba. Zaka duba ciki, a shiga da na'ura ciki a ga mace, a ce wannan mace ce kuma za a haife ta rana kaza, duk Allah ya ba da wannan, ba matsala. Amma wannan matar ‘ya'ya nawa za ta haifawa, za ta aura, digiri nawa za ta yi, shekara nawa za ta yi, kalma nawa za ta faɗa, ruwa nawa za ta sha, lita nawa za ta sha, abinci tan nawa za ta ci, shekara nawa za ta yi, suwa za su fito daga zuriyarta. Wannan shine har yanzu mai fushi ko mai faɗa ko mai haƙuri ko mai kaza ko mai kaza, wannan har yanzu shine Allah wannan rubutun bai ba ɗan adam ya karanta ba, kuma yana na rubuce. Wa kutiba wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun, ya ki karantuwa ga ɗan adam. Da wani yana karantuwa ma ai da fatawa za a yi ta yi a kashe wasu.
وعلم
A to yanzu wani an ga cewa zai rayu ya kashe mutane 1000, sai a cewa likita roshi kawai. To amma kuma tunda Allah ya rubuta zai kashe mutum 1000, ai ba zai baru ba. Ai kamar Fir'auna ne da ya ƙoƙarin kashe Annabi Musa, ya yiwu? Bai yiwu ba saboda Allah ya kaddara haka.
وعلم حجبه من قلبه.
Wannan kuma ilimi ne da Allah ya ɓoye wa mutane ba sa gani. Kai kanka baka karanta naka ba, balle ka karanto na wuri. Shi yasa wani mai mayaki zai fita yaki, sai aka ce masa ga mai ilimin taurari a nemi fatawarsa. Ilimin taurari ya zo ya ce masa, yana shigowa mai ilimin taurarin wannan kawai sai ya harbe shi. Wanda suka kashi suka tsaya suna mamaki, ranka ya daɗe mun kashi ne fa dan ya ma duba. Ya ce to ai an gama. Shi me yasa bai wa kansa ba? Ya nuna bai san gaibu ba kenan. Tunda shi za a kashe shi yau, amma iya da ya shigo. To mu da za a kashe mu shi bai hango mana ba, shi bai hango ta samu to mu zai hango mana tamu. Kuna koya hankali ya dan ku gane ba za mu saurari wani taurari ba, kawai za mu yi amfani da ƙarfin mu ne da dabaran mu. In mun nasara shikenan, mu mai nasara ba kashe mu, haka ake fita yaki. Aka kawo wani mutane zo ya tsorata mu, mu ce ba za mu yi nasara ba sai an yanka kaza, in ba mu yanka kaza ba, in kai nasara, in ba kai nasara ba ta je saboda kaza ne, in kai nasara ya ce saboda kaza ne. Dan shi macuci yadda zai sai ya cuce ka. In ka je mai taurari duba maka ya ce za a yi nasara, sai baka yi wani nasara ba sai ya ce na gano abu ɗaya ka karya, wata ka'ida ce aka tsallake yasa ba a yi nasara ba, amma ka kawo kuɗi gobe za a yi nasara. Kago te in kai nasara kuma ya jingina wa kansa, in bai nasara ba kuma ya jingina ma.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Ba a tambayar Allah me yasa kai mace mace, me yasa kai namiji namiji, me yasa kai gajeru, kai dogaye, kai sirara, kai masu kiba, me yasa kai turawa, me yasa kai hausawa, me yasa kai baƙaƙi, kai farare, me yasa wasu kai arziki wasu ka tsiyace, me yasa wasu yankin su ake gobara, wasu yankin su ba a yi, me yasa wani gurin yafi wani gurin zafi, me yasa dare yafi tsawo a wani gurin, rana ta fi tsawo a wani gurin, me yasa wani gurin ba rana kwata kwata, wani gurin ba dare kwata kwata, me yasa Afirka ta zama Afirka ko Ghana? To wannan ba ruwanka, kawai ka ga abin ka kalle shi, kawai ka koyi aya a ciki. La yusalu, ba mai tambayan Allah amma ya fa'alu. Wa hum, su mutane, yus'aluna, su za a tambaya.
قال الله عز وجل: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya ce zara'ana, mun halicci kasiran da yawa min aljinni, daga aljanu, wal insi, da mutane, li jahannama, kawai dan in cika jahannama. So komai wa'azin da za a yi musu ba za su saurara ba.
وقال تعالى: ولو شئنا لأتينا كل نفس هداها.
Da masu wa'azi suka yi wa'azi suka ga ba a ji ba, sai Allah ya ce walau shi ina, ai ba laifin ku ba ne. In kai wa'azi ba a ji ba, ba laifin ka ba ne. Walau shi ina, Allah ya ce da na ga dama, la'ataina kullu nafsin hudaha, da kowa ya shiryu.
ولكن حق القول مني
Sai dai alƙaulu cika faɗa haƙƙa ta tabbata mini daga gare ni, sai na cika jahannama.
لأملأن.
To tun zan cika jahannama, to da wa za a cika in kowa ya ji wa'azi? Na'am? To shine tunda da an ce za a cika jahannama, kawai kai ƙoƙari ka a cika da kai.
وقال عز وجل: إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Ice komai khalaqna wa na halicce shi bi qadarin, da gwargwado, shine kadara ɗin nan.
Akwai alƙadar al'azaliyul abadiyu al'amadi. Akwai alƙadar sanawi ko akwai al'umuri, akwai as-sanawi, akwai al'umuri, akwai kuma al-yaumi, akwai as-sa'ati. Akwai ƙaddara can asali, can asali, tun fil azal, kafin Allah ya kowa ya komai, me ya ƙaddara zai faru a duniya, shine alƙadarul azali. Akwai alƙadar al'umuri, shine wanda mala'ika yake rubuta a ciki. Akwai alƙadarus sanawi, shine wanda ake rubuta ranan Lailatul Qadari ko kuma ranan 15 ga watan Sha'aban. Akwai al-yaumi, budget din yau yau yau. Akwai kuma budget na yanzu yanzu nan me ke faruwa a duniya kowane sakan. Inna kulla shay'in khalaqna bi qadar. Huwa fi sha'an din da ya ce. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullu yawmin huwa fi sha'an. To sai mu tsaya nan. Za ga sahabbai sun more da annabi ya karantar da su komai suka fahimta, sai suka huta.